Da shugabancin da ke cikin wannan ƙasa, da nema ma ƙasa kariya, da nema ma ainihin jagororinmu, shugabannin tsaronmu taimakon Allah da sabati. Kuma alhamdulillahi, gaskiyar magana, daga bayanan da muke samu, alhamdulillahi, shugabanni sun tashi tsaye kuma sun jajirce ta wannan bagire. Illai mutum baya da hanyar da zai sani ne bai sani ba. To akwai abubuwa kusan da nake so in haskaka musu a wajen gudanar da wannan tsari. To akwai abubuwan lura da muka lura da su, la'akari da abubuwan da muka ji daga ainihin malamai da dama. Abu na farko shine ya kamata mu fahimci falalar karanta Alƙur'ani a cikin gida ko a gari ko a ƙasa ko a wuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Iksiru min tilawatil qur'ani fi buyutikum, fa inna baita alladhi la yaqra'u fihi alquran yaqillu khairuhu wa yakthuru sharruhu wa yadiqu ala ahlihi." Ku yawaita karanta Alƙur'ani mai girma a cikin gidajenku ko a cikin garuruwanku ko a cikin ƙasarku, domin duk gida ko ƙasa wadda ba a karanta Alƙur'ani a cikin wannan ƙasar ko a cikin wannan gidan, alherin gidan, alheri ga ƙasan yana taƙaita, kuma sharri ga ƙasan ko ga gidan yana yawaita. Kuma wannan gidan ko ƙasar ɗin da ba a karanta Alƙur'ani a cikinta yana zama ƙunci ga ma'abuta 'yan ƙasa. Wani abu da ya kamata mu ƙara sani shine minas sunna, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ku karanta Alƙur'ani, ku nemi yardar Allah da karatu, ku nemi taimakon Allah da karatu, ku nemi wanzuwar zaman lafiya da kariya da galaba da karatu. Domin idan ba ku yi haka ba, kuka nuna isa cewa ku kun wadatu daga ku roƙi Allah bayan kun karanta Alƙur'ani mai girma, ku sani wallahu huwal gani wa antumul fuqara. Allah shine mawadaci, ku faƙirai ne. To wannan yana daga cikin abun da ya kamata ku sani cewa a karanta Alƙur'ani ɗin shi kansa, a yi tawassuli da karatunsa, a roƙi zaman lafiya ga ƙasa, a nemi lafiya ga shugabanni, a nemi taimakon Allah ga su kansu shugabannin, jami'an tsaronmu, Allah ya taimake su, ya kare su daga shammatan maƙiya, daga dariyar maƙiya. Wannan abu ne wanda yake mina sunna, kuma kishin ƙasa, son ƙasa, wani daga cikin imani. To abu na gaba wanda ya kamata mu lura da shi shine da yawa wasu lokuta a cikin wannan tsari akan shammace ku, sai a ce muku za a je ƙasa kaza, in dai ba Makka da Madina ba ne, za a je ƙasa kaza a samu wasu malamai su karanta Alƙur'ani ma ƙasa Najeriya. Su za su zo Najeriya ne su karanta Alƙur'ani a Najeriya ne? Ko ko a ƙasarsu ne za su karanta ma ƙasarsu Ƙur'ani? Duk ɗimbin alarammomin da ke cikin gida Najeriya, miliyoyi, miliyan 20 kuke so za ku iya haɗa su a rana ɗaya? Su ne aka so a tsallake a je ga wasu? To ku sani, ko da wasu ɗin sun karanta a wata ƙasa, ba fa daidai yake da in an karanta a Najeriya. Wani zai ce, kamar yaya malamai, bambanci wanda karanta Ƙur'ani a waccan ƙasar da kuma Najeriya? Ƙwarai akwai bambanci mana. Ba ku kallon hadisin da na fara kawo muku? Ku karanta Alƙur'ani a cikin gidajenku, ba a gidan wani ba. Mashtama qaumun fi baitin min buyutillah, waɗansu mutane ba su haɗu ba a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, ya tuluna kitaballah, suna karanta littafin Allah Alƙur'ani mai girma, wa yatadarasu lahu bainahum, suna darasin shi Alƙur'ani ɗin mai girma a tsakankaninsu, ba su yi haka ba illa nazalat alaihimus sakina, face as-sakina, natsuwa, ta sauka zuwa gare su. Kuma kenan karanta shi a cikin ƙasa, a gida, a wuri, natsuwa tana sauka ga wannan wajen, ba a wajen wannan wajen ba. Ba addu'a ne in an yi a can ɗin ne Allah ba zai karɓa muku ba, amma kusan akwai fifiko da bambanci mai zurfin gaske tsakanin inda aka zo aka karanta a nan cikin gida Najeriya da wasu su karanta a wani waje. Shine saƙon da muke so a fahimta.
A karanta Alkur'ani a cikin ƙasa Najeriya, kuma 'yan ƙasa su karanta, da aka da muna da alarammomi birjat su karanta. To ba a yi haka ba face natsuwa ta sauka, wa gashatumur rahama, su da suke karatun Alkur'ani a wannan lokaci face rahama Ubangiji ta lulluɓe su. Wa khaffatumul mala'ika, face mala'iku sun zo sun kewaye su a wannan lokaci, suna roƙa musu rahama, suna roƙa musu gafara, suna roƙa musu kaza. Kuma duk lokacin da aka yi khatma, aka kai ƙarshen hizifi 60 ɗin nan, aka zo minal jinnati wan nas, duk abin da suka roƙa mala'iku 60,000 suke tanya su amin. Da sun ce Allah ba Najeriya zaman lafiya da gamawa lafiya, da su da duk adadin yawansu da mala'iku 60,000, 60,000 of angel za su ce amin. In su ce Allah ya taimaki shugabanninmu, amin, tare da mala'iku 60,000. Wannan ba ƙaramin lamari ba ne. To wannan shine shawarar da muke badawa, cewa wayannan mala'ikun da suke kewayewa, wani hadisi ma ya ƙara tabbatarwa cewa duk lokacin da mutane suka haɗu suna karanta Alkur'ani ko suna ambaton Allah, akwai mala'ikun da Allah ya tanade su domin su nemo irin waɗannan masu zikiri, masu wannan ambatan Allah. Da zaran sun tarar da suna karanta Alkur'ani mai girma, sai su ce halummu ila hajatikum, ku zo zuwa ga buƙatarku, ku zo zuwa ga aikin da Allah ya tanade ku domin shi. Sai su zo duk sai su kewaye su, suna roƙa masu rahama, suna roƙa masu gafara, suna tanya su amin ga duk addu'an da suka yi. So wannan babban al'amari ne a karanta Alkur'ani a cikin gida Najeriya ba tare da a ce a'a an fita wajen Najeriya ba. Ka a shammace ku da wannan. Ka a shammace ku da wannan. Abu na biyu shine wasu lokuta akwai waɗanda wani ƙalubale na gaba shine abin da ke tsakaninku ku shugabanni da 'yan samban addu'a da malamai. Akwai 'yan sambo, kusa akwai 'yan sambo na gidaje, akwai 'yan sambo a na motoci, to malaman ma akwai 'yan sambo ɗinsu. Ko musibar ma wani kaga ko alaka da ilimin ma baya da shi, 419 ne, ba malami ba, ba ahalin Qur'ani ba. Zo su yaudare ku, su tsara muku abu, su zo nan mu ba su bayanai misali, sai su je su tsara muku a can, ku ɗauki abu ku ba su, wanda mu kanmu abin da muke baiwa ainihin ahlul Qur'an idan misali munasaba ya kama, su ba sa ma ba da irin wannan ɗin. Su zo su riƙe kuɗin, rijiya ta ba da ruwa guga ta hana. Abin da ya kamata malaman su yi na karatun Alkur'ani ba yanda za a yi yiwu, ba zai yiwu ba. Saboda mene? Saboda abin da ake badawa baɗin ya yi ƙanƙanta. Kuma gwamnati ta ba da kuɗi, shugabanni sun ba da abin da ya kamata, amma 'yan samban nan suna riƙe wannan abu. In kun sani ku sani, in ba ku sani ba ku sani ba. Sannan akwai yiwuwa za ku ji an ce za a yi kaza, maybe akwai sadaka, akwai ciyarwa a cikin tafiyar da al'amuran. Duk wannan sai su riƙe. In an ce maybe duk sati ne ake so a yi ko don rana ne, sai su ce a'a, in an yi sai an kammala za a yi sadaka guda ɗaya. Sauran adadin fa abubuwan fa suna kwashewa ne fa. Kuma me yasa kana jagora, in ma an bata maka wani malami kana da uzuri ko yana nesa, an je wurin a baka waya, ku yi magana, ya faɗa maka yadda abin yake, da abin da za a yi, da abin da ake buƙata. Wasu lokuta akwai abin da muke kwatanta misali da shi, kamar kai ne baka da lafiya, sai ka je wurin likita domin ka bashi bayanin halin da kake ciki. Ina kyau zato kana jiran abin da likita zai ce maka ta hanyar gwaje-gwaje ne, ya ce ga matsalar ka, sannan kuma ce ga kalan maganin da ya dace da rashin lafiyarka. To da yawa sai ku tarar da cikas da ake samu, wai ɗan samban addu'a shine zai ce wa malami ga abin da za a yi. Malamin ne zai ce ma ga yanda za a yi, shi da ya san kan abu, ko kai ne da baka sani ba. Ai man takallama min ghairi fannihi faqad ata bi ajaibin. Duk lokacin da mutum yake magana a fannin da ba nasa ba, ai ya zo da abin ban mamaki. Wannan ajaban ne, abin ban mamaki ne. Kamar kai ne ka je wurin likita, sai bayan ya ce ma ga ciwon ka, ga shi ga shi ga shi ga shi ga maganin da zaka sha. A wai kai ne zaka gaya ma likita maganin cutar ka, ba shine da ya je makaranta ya koya ya samu experience yau da gobe ba. Wannan matsalan ita ma akwai ta, ya kamata ku san da wannan tsakanin 'Yan samban addu'a da malamai da kuma kukan ku shugabanni. Wasu lokuta karanta Alkur'ani ɗin ne jimilla shine yafi akan munasaban ƙalubalen da ake so a tunkara? A'a, wata sura ce guda ɗaya za a zaɓa ita ce tafi munasaba da wannan? A'a, aya ce guda ɗaya tilo. Wallahi jiya ko shekaran jiya na kai ziyara ga ɗaya daga cikin malamai na. Sai ce malam a yi ta addu'a, sai karanto mu wata aya guda ɗaya. Sirrin ya wuce lissafi, zai iya zama mafita, maslaha. A ba sai dole complete Qur'an ɗin ba, ko kuma wayannan su karanta Qur'ani gaba ɗaya jimilla, wayannan su suna kaza, wannan suna kaza. Da yawa an kun samu malamai ɗin bisa abin da ake so a yi, za su ce muku kaza ne maganin matsala, kaza ne. Kuma malaman nan da kuke ganin su, kusan mafi yawa kowannensu yana da kalar baiwar da Allah ya mishi. Akwai aya ko sura da ya saba karantawa hatta kai gabar da Allah ya yarda da shi akan karanta wannan sura ko akan karanta wannan aya. Hatta manzannin Allah za ku ga addu'o'insu suna ƙarewa da wani suna na Allah ko wani abu. Yau da gobe ta sa duk lokacin da suke buƙatuwa da wani abu ga Allah, da wannan ambato suke gaya ma Allah. Misali, Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam ya samu kansa cikin wani irin karaya arziki, halakar iyali, rashin lafiya. Me ya ce? Wa ayyuba iznada rabbahu anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam halin da ya shiga ya kai gaya, ya rasa dukiya, ya rasa lafiya, ya rasa iyali. Sai ci rabbi anni massani ad-dur wa anta arhamur rahim. Wani wuri rabbi anni massani ash-shaytanu bi nisbin wa azab. Ba conflict Qur'ani. A'a, ga abu kaza ya karanta shine maganin matsalarsa. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya tsinci kansa a fadawa teku. Bayan ya fada teku bisa abin da ya faru, kifi ya zo ya haɗiye shi, ya yi underground shi na ƙasar ruwa, ya ji halittun ruwa suna wa zannuni zahaba mughadiban fa zanna allan naqdir alaihi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Wa kadhalika nunjil mu'minin. Annabi Yunus alayhi salatu wassalam shi ma sai kama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya fitar da shi daga wannan kange, daga wannan halaka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kat kenan abin koyin dan aiken. An zo an bashi labari bisa yarjejeniya da suka yi ta yaƙi. Aka zo aka ce mishi ya Rasulullah, annabi gashi zuwa ta shiri da sahabbai a fito, ina za a je ya Rasulullah, ya za a yi ya ma'aikin Allah? Sai annabi ya ce musu za mu je ne alƙawarin yaƙi mu da mutane kaza kaza. Ya Rasulullah, ba za mu iya yaƙi da waɗannan mutane ba. Fakshaw, saboda an shirya yaudara da makirci da waɗannan munafikin musulmin ya zo ya tsoratar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, saboda ba sa son su yi kunya. Suna yana zuwa ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai cewa ba za ku iya wannan yaƙi ba. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada? Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Kun ga da aka zo aka ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirai makiya Allah sun yi mummunan tanadi ga Annabi Muhammad da sahabbai, dan haka Annabi ya ji tsoron su. Mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan gabar? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan abu ya girmama Annabi ya ce ko ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allahi tawakkalna, rabbul mashriq wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhiz wakila, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Za ku bige abin ku wuce.
So akwai yiwuwar ƙalubalen da ya zo, idan an samu ahalin abin zai ce muku kaza ne za a yi, kuma kazan ya dace, ba sai an ɗauki complete Qur'an ɗin ba. Amma sai ya zamanto wanda ba shi ba, iza duyi'atil amanatu, iza duyi'atil amanatu fantaziru sa'a, iza duyi'atul amana fantaziru sa'a. Annabi ya ce idan aka tozartar da amana to ku saurari zuwan tashin alƙiyama. Qalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, kaifa ida'atuha, ta ya za a tozartar da amana ya ma'aikin Allah? Qala, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ce idza wusida al-amru ila ghairi ahli fantadhur sa'a. Idan aka dora abu ba a mahallin shi ba to ku saurari zuwan tashin alƙiyama. Me mahalli? Kowane abu na da ahalin shi. Hatta su kansu malamai din sun san da kansu, malamai din na wa'azi sukan ce a nemi ahlul Qur'an ga al'amura irin na ƙasa, ba fannin su ba ne. Na sha ji daga malamai da dama masu adalci ga kansu su ce a nemi ahlul Qur'an. To wannan shi ma ku lura, idan an zo ga malami menene ake ganin ya dace, sai su ba da shawara, sai su ba da shawara. Wani yana daga cikin abu wanda nake muku ishara zuwa gare su, to lalle lalle akwai son zuciya a cikin tafiyar da al'amuran nan. Ku nemi ahalil ilmi, ku nemi ahalin waɗannan abubuwa ta yadda za a yi abin da ya kamata domin a ga ijaba. Kar a zo a ce a ana roƙon Allah ba a ganin biyan buƙata, alhali ba haƙiƙanin roƙon Allah ne ake yi ba. Su wanda suka zauna suna zikirin ilaihi yas'adul kalimu at-tayyib wal amalu salih yarfa'u. Duk zikirin nan za a yi, karanta alqur'anin nan, ai ga Allah yake tafiya, lada komai, ijaban da komai. Amma me ke sa a samu ijaba? Wal amalu salih, aiki nagari, kyautatawa, alherin da aka nuna da sauransu. Ba laifi ba ne, ba mamaki wani ce to dan me za a ba da, za a kyautata, to wanda dalili ne zai sa ka zo da mutum ya karanta alqur'ani, ya zauna ya zikiri, ya bai tafi neman abincin shi, bai zauna dan neman yadda Allah gare ka ko ga ƙasa, ka ce ba za ka kyautata mishi ba. Laifi ne? Mina sunna, hadisi na nan cikin Imam al-Bukhari da Muslim. Waɗansu sahabbai sariya yaƙin da annabi bai je ba, suna kan tafiya sai dare ya musu, sai suka nemi alfarman mutanen wannan gari su ba su a wurin kwana, tarban bako. Sai suka ce a'a, ba za su ba su ba, domin sun gaya musu su sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ba su ba su ba. Suna can kuma sai wasu suka ce to sarkin garin nan namu, shugabansu, dafi ya same shi, an yi magani, an yi magani, an yi maganin duniya, ba a samu mafita ba. Sai wani ya ce tunda bakin can sun ce su sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, mu je mu tambaye su ko suna da shawara ko mafita ko yadda za a fita daga halin da shugaban mu yake ciki ɗin nan. Aka je ku aka same su, ruwayat guda biyu. Wasu suka ce to mu da muka nemi alfarmakku ku ba mu wurin kwana mu kwana gobe mu wuce, kuka ki ba mu, shine za ku dawo mana da neman alfarma yanzu? Wasu suka ce a'a, ba dama, ku je ku kawo shi. Aka kawo sarkin, kuma suka karanta masa da wani abu na daga Alkur'ani, Fatiha ne suka karanta suka tofa a dafi, kuma sai Allah ya warkar da sarki. Suka ɗauko garki na dabbobi, tumaki, suka ba su. Hannun suka yi muhawara, za mu karɓa, ba za mu karɓa ba. Da ƙarshe dai suka tura dabbobi nan zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka je suka sanar da Annabi cewar ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da aka ba su. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ce su ba shi ma wani abu na daga abin da aka ba su. So ba laifi ba ne idan ka zaunar da mutum ya karanta Alkur'ani dan a faranta sai ji daɗi, ya yi abin da ya kamata. Wannan ba laifi ba ne idan an kyautata, ba laifi ba ne. Abin da muke cewa wurin kyautatawar, kar ku riƙa shugabantar da waɗanda ba ahalin ba, kar ku riƙa shugabantar da mutanen da a madadin su ƙara, a'a, za su kwashe abu, a je ba a yi abin nan da kuka ce ba, sai a ce wai buƙatar ba ta biya ba, sai a zo a zargi malaman kamar ba su yi ba, alhali ba su dama ga abin da za su yi ba, ba masu wannan damar ba. Tare da fatar wannan faɗakarwa za ta sake haskaka muku kamar yadda kuka lura a wancan kuka tashi tsaye. To wannan ma da Allah ku lura su wane ne za ku shugabantar. Ba laifi ba ne ɗin wani a wata ƙasa su yi muku addu'a ga ƙasa, amma karanta Alkur'ani mai girma domin ƙasa a yi a cikin ƙasar Najeriya, ko muna da alaramomin balantana a ce ku ci gito wasu. Najeriya In bata zama ta ɗaya ba, ba za ta wuce ta biyu ba wajen adadin ma'abuta karanta Alƙur'ani mai girma a duniya. So ta wani dalili ne zai sa a ce an rasa ma'abuta karanta Alƙur'ani a cikin ƙasa an tafi wani waje? Wannan ba daidai ba ne, wannan ba haka ya kamata ba. Mu wanda ya baku wannan shawara iya fahimtar sa kenan wallahi, amma yayi karo da waɗannan hadisai da muka gabatar muku. Tare da fatar Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya a ƙasar mu Najeriya. Zan sake yin addu'a ga ƙasata da 'yan ƙasata, Allah ya ba mu lafiya, ya mu shugabannin mu jagoranci, jami'an tsaron mu Allah ya taimake ku, Allah ya kare ƙasar mu da 'yan ƙasar mu daga jin kunya duniya da lahira. Bismillahir Rahmanir Rahim. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. حسبنا الله ونعم الوكيل، على الله توكلنا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك، لا إله إلا الله محمد رسول الله. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Allah ka tsare Najeriya da 'yan Najeriya. Shugabannin mu Allah muku jagoranci. Jami'an tsaron mu Allah ya taimake ku. Allah ya buɗe dama ƙasar mu, Allah kare mu da dukkan fitintunu da bala'i wa anta arhamur rahimin. Malaman mu Allah kara muku lafiya, Allah ya taimake ku wurin isar da saƙon Allah, Allah ya ba ku dama ku faɗi abin da yake na gaskiya, kuma Allah ya amintar da tsoron mu wa anta arhamur rahimin. La ilaha illa anta ya hannanu ya mannan badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. La ilaha illa Allah wallahu akbar. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, Lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah alladhi la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Rabbana ighfir lana wal walidina wa liman sabaqana bil iman maghfiratan azma. Allahumma irham ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam rahmatan amma. ربنا تقبل منا إن ربي لسميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا بزيارة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى بيتك الحرام، إن ذلك على الله يسير وما ذلك على الله بعزيز، إنك على كل شيء قدير. ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت الذي أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناها كما أمرتنا فأجبتنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين. السلام عليك يا رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليك يا نبي الله. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. السلام عليك يا محبوب الله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. السلام عليك محمد رسول الله وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد وعلى آل محمد.